Ku zaɓin ku.
Murmushi Momi ta yi ta ce, "Anwar, ka je ka ci abinci, mu za mu shiga ɗaki don na gaji da yawa." Tashi Raihana ta yi tana faɗin, "Abba, sai da safen ku." Alhaji ya ce, "To Raihana, Allah ya kai mu." Miƙewa Momi ta yi tana faɗin, "Ni ma daga nan zan wuce." Tashi Alhaji ya yi yana faɗin, "Hajara, tashi ki je ɗaki, sai na shigo zuwa anjima." Tashi Hajara ta yi kanta a ƙasa ta nufi hanyar ɗakinta, yayin da Anwar ya ɗauki abincinsa ya fita zuwa part ɗinsa da yake can gefen gida. Hannun Momi Alhaji ya kama yana faɗin, "Mu je na yi miki tausar gajiya da kika yi kafin na tafi." Momi ta ce, "Na yafe maka, kawai ka je wajen amarya, kada a bar ta ita ɗaya." Alhaji ya ce, "Ai baki isa ba, kawai mu je." Dariya Momi ta sa tana faɗin, "Yanzu fa na yaye ka." Murmushi ya yi ya ce, "Wasa kenan, kawai mu je na saka ki bacci." Janta ya yi suka nufi ɗaki. Har wajen ƙarfe 11:30 Alhaji yana ɗakin Momi, sai da ta gaji ta yi baccin ƙarya sannan ya fito yana mai jin tausayinta don ya san dole ta damu. Yana shiga ɗakin Hajara ya iske har ta yi bacci. Murmushi ya yi ya ce, "Amarya, kin gaji da yawa." Motsin shi ta ji, hakan ya sa ta buɗe ido. Zama Alhaji ya yi yana faɗin, "Tunda kin tashi, mu je mu yi sallah ko? Bara na yo alwala sannan ke ma ki yi." Murmushi ta yi ta duƙar da kai. Baba Salamai tana kwance ta fara jin alaman motsi kamar ana tafiya. A hankali ta taso, tana buɗe ƙofa ta ci karo da wasu mutane fuskokinsu a rufe. Kowannensu yana ɗauke da makami. Kafin ta koma ta ji an jawo ta. Hannu ta sa ta rufe bakinta, jikinta yana rawa. Janta suka yi zuwa cikin falo. Kai tsaye ɗakin Momi da Raihana suka je, haka suka taso su. A lokacin ma Momi sallah ta gama, tana zaune hannunta a sama tana addu'ar Allah ya kauda duk wata fitina a wannan aure na Alhaji, kuma ya bayyana duk wata matsala da za ta shigo masu gida. Idan akwai wani sirrin da yake ɓoye mai muni, Allah ya bayyana shi. Tana haka suka shigo suka yi waje da ita. Gaba ɗaya jikinsu rawa yake yi. Haka suka zaunar da su a falo suka ɗaure su. Alhaji yana fitowa daga banɗaki ya ji alamun motsi. Buɗe ƙofar ya yi domin ya duba ya ga ko su waye. Yana buɗewa ya ci karo da su. Jawo shi suka yi suka haɗa da su Momi suka ɗaure. Salati Alhaji ya fara yana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, ko me kuke so wallahi zan ba ku, amma kada ku cutar da mu." Hajara suka ga an fito da ita sai kuka take yi. Gaba ɗaya hankalinsu sai ya ƙara tashi. Alhaji ya fara ba su haƙuri yana faɗin, "Wallahi zan ba ku ko me kuke so." Tsawa ɗaya daga cikinsu ya daka mishi, hakan ya sa ya yi shiru. Kallon shi yayi yana faɗin, "Wallahi idan ka sake magana zan kashe uwar gidanka da ɗiyarka." Saurin rufe bakin shi ya yi jin abin da ya ce. Kallon Hajara mutumin ya yi ya daka mata tsawa yana faɗin, "Tashi ki shiga ɗaki. Ke ga amarya ko? Kai kuma tsofai tsofai da kai ka auro ɗiyar cikinka, ko kunya ba ka ji. Daga kanka tsofaffi irinka za su daina auren yara sa'ar ɗiyansu." Kuka kawai Momi take tana girgiza kai. Ogansu da yake gefe sai yanzu ya yi magana cikin kakkausar murya ya ce, "Barni da ita, wannan amarcin da ni za a yi shi, ina fatan kazar tana ciki." Bai jira amsar Alhaji ba, ya bi bayan Hajara tare da rufo ƙofa yana dariya. Ya bar sauran suka tsare su Alhaji. Gaba ɗayansu kuka kawai suke yi ganin wannan cin mutuncin da rashin imani irin na 'yan fashi. A da suna tunanin sun samu sauƙinsu, ashe lamo suka yi ba tafiya suka yi ba. Kowa ya san halinsu, matuƙar suka je gida suka iski amarya to tasu ce, idan babu amarya kuma to 'yan matan gidan suke ma fyaɗe. Raihana ta ɓuya jikin Momi sai kuka take tana duk addu'ar da ta zo mata Don tana jin tsoro kada su dawo kanta. Kusan awa guda suna zaune kafin ogan ya fito yana miƙa yana gyara wandonsa, ɗayan hannunsa ɗauke da cinyar kaza yana ci. Kallon wani yayi yana faɗin, "Shiga ka ɗauko sauran kazar amarci na ku ci albarkaci." Kuka Momi ta sa mai ƙarfi, wani da yake gefenta ya wanke ta da mari yana faɗin ta yi shiru. Dole ta sa hannu ta haɗiye kukanta. Alhaji kuwa tun da ya dukar da kai bai sake ɗagowa ba, sai hawaye da suke zubo mashi. Bayan ya ɗauko kazar har da lemu suka kwance su Momi suka yi waje suna faɗin matuƙar Alhaji ya kira 'yan sanda suka bi bayan su, wallahi za su dawo sai sun kashe kowa. Sanda suka ji ƙarar fitar su daga gidan sannan kowa ya fara motsi. Da sauri Momi da Baba Salamai suka tashi suka nufi ɗakin Hajara. Alhaji kuwa kasa motsi yayi. Suna shiga suka iske ta kwance jikinta a rufe da zanin gado, sai nishi take da ƙyar, ga hawaye da suka wanke mata fuska har da majina. Baba Salamai ce ta yi saurin kamo ta tana ɗaga ta, suka ga zanin gadon duk yayi staining da jini. Salati Baba Salamai ta sa ta rungume Hajara. Hajara cike da tausayinta, Momi kuwa kuka ta sa ta yi waje. Tana fita falo ta ci karo da Anwar wanda shigowarsa kenan, don duk abin da ake yi bai sani ba. Yana kwance ya ji alamun su lokacin da za su tafi, hakan ya sa ya taso. Sai dai kafin ya fito har sun daɗe da fita. Kai tsaye bakin gate ya nufa, yana zuwa ya gan shi a rufe, alamun ba ta nan suka shigo ba. Ɗakin Labaran ya shiga, yana zuwa ya iske shi a ɗaure, ga hannunsa sai jini yake, alamun sun yanke shi. Bai tsaya bi ta kan shi ba, ya yi cikin gida yana tunanin iyayen shi. Tsaye yayi yana kallon Momi ganin yadda take kuka. Yana juyawa ya ga abbansu a zaune, shi ma kukan yake yi. Da ƙyar ya iya furta, "Momi, babu wanda suka ji ma ciwo ko? Ina Baba Salamai da Yaya Raihana? Don Allah ku yi mani magana domin na ga Labaran sun ɗaure shi, hannun shi sai jini yake. Da alamun sun yanke shi." A zabure Alhaji ya miƙe hanyar waje. Alhaji yana hawaye, haka ya kwance Labaran da ƙyar saboda ya sha ƙulli. Da sauri ya kama hannun shi na hagu ya ɗaure mashi inda suka yanke shi, sai dai ba sosai ba ne. Jan shi ya yi zuwa cikin gida domin ya yi mashi dressing ɗin wajen. Da ƙyar Labaran yake takawa yana nishi, sai sannu Alhaji yake masa. Har ya kammala masa dressing babu wanda ya yi magana. Cikin muryar kuka Labaran ya ce, "Alhaji, ina fatan ba su taɓa kowa ba. Wallahi ina cikin banɗaki sai fitowa na yi na iske mutane a ɗakina. Haka suka ɗaure ni, na yi ƙoƙarin faɗa da su, wani ya yanke ni. A haka suka bar ni kafin suka shigo." Hannu Alhaji ya sa ya goge fuskar shi yana faɗin, "Labaran, ku yi haƙuri da irin ƙaddarar da ta same ku daga zuwan ku gidana. Na san za ku ce dama ba ku zo ba. Wallahi rabon da 'yan fashi su zo gidana tun muna farkon dawowa garin nan. Tsautsayi ne ya sa yau suka shigo. Kuma na san ba zai wuce wannan auren da na yi ba, domin haka suke. Sun iya zuwa gidan da aka kai amarya. Don Allah ku yi haƙuri." Labaran ya ce, "Haba Alhaji, kama daina wannan maganar, haka Allah ya rubuta. Ko da ba mu zo ba sai sun iske mu duk inda muke sun aikata mana haka. Don haka babu komai, tunda ba a rasa rai ba mun gode wa Allah." Cikin kuka Momi ta ce, "Alhaji, Hajara, wannan mutumin ya keta mata haddi fa." Rintsa ido Alhaji ya yi, hawayen baƙin ciki suka zubo mashi. Kuka Labaran ya sa yana faɗin, "Shikenan Hajara, shikenan sun cire maki mutuncinki. Don Allah Alhaji, kada ka juya mata baya. Na san akwai wahala ka amshe ta a yanda take yanzu." Kallon shi Alhaji yayi yana faɗin, "Ni ne zan baka haƙuri domin ta silata aka yi mata haka. Don haka wannan maganar za ta zama sirri a cikin gidan nan. Babu wanda zai san da ita. Ko da gobe mutane suka ce sun ji 'yan fashi sun shigo, ku ce babu wanda ya shigo. Kai kuma ba za ka fito ba har sai ka warke. Allah ma ya so ciwon bai shiga sosai ba." Kallon Momi yayi yana faɗin, Na san za ki rufa mana asiri. Wannan abun da ya faru mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ni kuma na yi alƙawarin zan ci gaba da zama da Hajara har ƙarshen rayuwata a haka, kuma ba zan taɓa juya mata baya ba ko na tada mata maganar ba. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya.